Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Muhammadin Abdullahi ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ba'd, yan uwa, alhamdulillah, gashi Allah ya kama wannan sabuwar shekara ta wato 1448 daga lokacin da manzo Allah ya ƙaura daga Makka ya koma Madina, alaihi salawatu rabbi wa salamuhu, tare da sahabbansa. Allah ya ƙara musu yadda baki ɗaya. To, muna gode wa Allah. Ba mu sani ba, wato shigowar shekara da ƙaruwarta abin farin ciki ne ko ko abin tsoro ne? Haƙiƙa dai a cikin musulunci abin da yake abin farin ciki shine abin da Ubangiji ya gaya mana a cikin suratu Yunus: "Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu." Abin farin ciki shine imani da Allah ya baiwa bawa da kuma musulunci da ya bashi shi a dunkule a cikin Alƙur'ani. To wannan su ne abin da yake abin farin ciki, da wato cewar Allah ya mana baiwa da manzon Allah ya zo mana da imani, ya zo mana da littafin Allah, ya zo mana da shari'a. To shi a gurin Allah a wannan shine abin da ya cancanta ɗan adam ya farin ciki da shi, ba abin da kake tarawa ba. Abin da muke ta tarawa na ko dukiya ko 'ya'ya ko kadarori ko kuma shekaru da muke tarawa, da kana shekara watakila goma sha kaza ka zama 20 ko ka zama 30 ko ka zama 40. A wannan duka tarin abin da kake tarawa ba abin murna ba ne, domin alal haƙiƙa wayannan shekaru zagwanye ka suke yi, zagwanye ka suke. Kana daɗa kusanta ne zuwa ga makomarka ta ƙarshe, wanda makomar nan take a rufe a tare da kai, ba ka san yaya za ka kwashe da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ba. Saboda haka haƙiƙa ƙaruwar shekaru ba za mu iya cewa sak a cikin musulunci abin murna ba ne. Abin murna shine shekarun ya zamana cewar suna taruwa ga mutum, imaninsa yana ƙaruwa, addininsa yana ƙaruwa, kusancinsa da Allah yana ƙaruwa, soyayyarsa da manzon Allah da kuma bayin Allah, waliyan Allah tana ƙaruwa. To wannan shi ne abin farin ciki alal haƙiƙa, amma ba wato zarar ƙaruwar shekarun ba, kamar yadda muka ɗauka a al'ada ta wato baƙi ko manisantanmu irin nasara da sauransu, cewar a ce happy new year. To ba new year ce abin happy ba. New year kam kai ita shekarar ce sabuwa, amma kai ta ƙara tsofar da kai, ta ƙara rugurguje rayuwarka, ta ƙara zamar da kai, za ka faɗi kuma ka koma a makomarka. Shi yasa alal haƙiƙa abin farin ciki shine shi abin da Allah ya baka na imani da musulunci da kuma ilimi wanda ya zo maka a hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan ya zama na ilimin ya gamu da aiki, ya yi albarka, Allah ya mana baiwa da hakan nan, albarkar Rasulullahi. Saboda haka shi sa nake kira ga dukkan 'yan uwan musulmi a ko'ina suke a duniya, wato sabuwar shekara ta zama abin da zai sa mu razana, mu zabura, mu yunƙura, mu ƙara neman abin da zai ba mu kusanci da Allah, ya ba mu kusanci da manzon Allah, ya ba mu kusanci da bayin Allah, ya cika zukatanmu da soyayyarsu. To wannan shine abin da za mu yi farin ciki da shi a haƙiƙa. Amma duk abin da kai farin ciki da shi ba wannan ba, to ka yi farin ciki da abin da yake ƙarya, gangan, abin da yake zamamme ba tsayayye ba. Muna fata Allah ya datar da mu. Kuma wannan rana muna cikin sabuwar shekara tamu ta wato musulunci, wadda ake lissafin shekarun hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Don haka ina wato nasiha ga 'yan uwanmu, hususan wanda suke 'yan makarantar mu, 'yan makarantar Shehu Tijjani, almajiran Shehu Tijjani, akwai da kuma sauran musulmi wanda ya aiki da shi duka musulunci ne, alhamdulillahi. Wannan rana wanda ya sami iko ya ja laƙar ja'akum ƙafa 500, ko shi ko da shi da iyalinsa ko da shi da mutanensa, ja ƙafa 500. Kowa ya ƙoƙari ya ja ƙafa 500 ɗin nan, laƙar ja'akum, daga nan kamun dai yinin ya fita. Sannan kuma mu da muke almajirai na Shehu, akwai baiti na Shehu a cikin diwani wanda yake abin nan inda Shehu yake faɗa, yake cewa: Tasattartu ami fi zilalika nasiri fadamat suturi idh tuzalu suturu. Tasattartu ami fi zilalika nasiri fadamat suturi idh tuzalu suturu. Ma'anarsa wato na shiga cikin suturarka, na shiga cikin inuwar suturarka ya mataimakina. Yawwa, to da albarkar suturarka nake ƙauna, nake sa rai sutura ta ta dawwama lokacin da ake zamar da wato suturori, ake zamar da tufafin wasu, ni sutura ta ta dawwama saboda na fake a cikin suturarka a cikin wannan shekara tawa. To ina fata wato sutura ta ta dawwama. To ana jansa adada ayyamin sanati ƙafa 360 don neman suturar Allah a cikin wannan rayuwa da kuma kariya daga barin dukkan wato abin da zai zama yagewar sutura ce ko kunyata ce, ko mutum ya niyyanci hakan nan duniya da lahira baki ɗaya Allah ya suturta mu. Ana jansa ƙafa 360 bayan wannan laƙar ja'akum ƙafa 500. Wannan duka fa'ida ce. Abin da yasa na keɓanci na ce 'yan makarantarmu ta Shehu Tijjani, 'yan makarantarmu ta Faila, saboda abin da muke ciki na zamani. Mutane sun jahilci addini ƙwarai da gaske kuwa, wasu kuma wato ko ƙungiyanci yana hana su karɓar alkhairi. Wannan abin wancan aya Alƙur'ani ne, laƙar ja'akum, wannan kuma addu'a ce. Saboda haka nan amma wani a izan abin da aka yaɗa na jahilci a zamani zai iya cewa ina aka gani a cikin ko ruwaya ta sunna cewar in shekara ta kama ai kaza ko abin da ya kama da wannan. To addu'a ce, a littafin Allah ne, ala ayyi halin ko da lokaci aka ja shi alhamdulillahi, ballantana lokacin da za a shiga wani sabon jadidin abu. Wannan ba illa ba ne ko ƙanƙani. Wanda zai ce maka a ina dalilinsa yake, ta yiwu saboda kawai kaɗai ba malaminsa ne ya faɗi abun nan ɗin ba. Amma fa'ida ana karɓar ta ko daga wane ne ta zo, ko da daga shaiɗan ne ma ƙarewa. In abu mai kyau ne sai a karɓa. Kullu ma'arufin, dukkan abu mai kyau manzo Allah ya yi umarni da shi, ya kuma sa masa stamfi ya tabbatar da shi. Shi yasa shi Ibn Taymiyyah yana da wani zikiri da yake naƙaltawa, nasa ne bai da ruwaya, nasa ne da kan kansa, amma dai abu ne mai kyau, kyakkyawan abu ne da ake jansa bayan raka'atul fajr kamun a sallaci asuba kullum ƙafa 41 suke ake jansa. Wannan wuridin ɗan Taymiyya ne, yana nan sananne. Ta yiwu mai bin tafarkinsa in ya ji wannan ba zai ce bid'a ba ne, ba zai nemi ruwayar hadisi ba. Yana nan su masanan lamarinsa duk sun sani. Yawwa, kuma abu ne mai kyau, ba ma inkarinsa wallahi. Yawwa, ƙarewa ba wai mutum ba ko malami. Wato akwai hadisin Abdullahi bin Abbasin a wurin Imamu Tirmizi da kuma Ibn Majah, cewar Abdullahi bin Abbasin yana zaune wurin manzon Allah, wani mutum ya zo yake ce da manzon Allah mafarki yayi yana karatun Alƙur'ani a jikin wata itaciya bishiya. Saboda haka nan ya zo ayar sujada, ya yi sujada, sai ya ga a mafarkin ita ma itaciyar nan ta yi sujada. Kuma sai ya ji daga jikin itaciyan nan wato ana cewa, wato ana yin wata addu'a. Ita itaciyar da ta yi sujada kamar tana yin addu'a, tana cewa Allahumma ja'alaha, wato Allahumma katub li biha ajran wa hutta anni biha wuzran wa ja'alha li indaka zuhran wa taqabbalha minni kama taqabbalta min abdika Dauda. Daga wurin bishiya ya ji a cikin mafarki ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah ya tabbatar masa. Kuma Abdullahi bin Abbasin yake cewa kuma da tun daga nan ya ji manzon Allah yana jin wannan addu'ar daga wurin bishiya a cikin mafarki. Balantana daga mumini bawan Allah, Allah ya sa masa wani haske wanda ya dace da abin da yake manzon Allah ya zo da shi. To sai dai rashin fahimtar addini da kuma an riga an yamutsa kan mutane da ta'assubanci da hayaniya. To wannan bayan da za ka shi yasa na ce 'yan makarantar mu na Shehu Tijjani waɗanda suke almajiran Sahibul Faida Maulana Shehu Ibrahim, Allah ya ƙara musu yadda baki ɗaya. To wannan kenan.